Fa a hali yanzu kallo na shirin komawa sama tun da shaho ya mulmuli giwa. Ƙasar Qatar ta fito ta ƙaryata ƙasar Amerika game da zancen da suke yaɗa na cewa sun sanar da ƙasar Qatar kafin haramtacciyar ƙasar Yahudawa ta kai harinta a wannan birni na Doha. Ga waɗanda ba su sani ba, a jiya ne muka samu labari ko kuma rahoto cewa haramtacciyar ƙasar Isra'il ta kai wani mummunan hari a wani gari na ƙasar Qatar wanda ake kira da wannan gari sunan shi garin Doha, wanda wai ƙasar Isra'ila tana zargin cewa akwai mayaƙa na ƙasar Hamas na yankin zirin Gaza da suka je a wannan gari, to an kai musu hari ne. To a nan ne fa bayanai suke ta fitowa ta ko'ina a shafukan sada zumunta. Kun san ƙasar Amerika tana kallon kanta wata uwa ce mai wayo. To sai kuma sanarwa ta fito daga ƙasar Amerika cewa ai sun sanar da ƙasar Qatar kafin ƙasar Isra'il ta fito. Sai muka samu labari kai tsaye daga Prime Minister na wannan ƙasa ta Qatar, inda ya fito ya ce ƙasar Amerika ƙarya take, bata sanar da ƙasar Qatar wannan hari ba. Ta sanar da ƙasar Qatar sauran minti 10 kafin wannan harin ya tabbata, sai waɗannan sojawa na ƙasar Amerika suka sanar da ƙasar Qatar. Kafin minti 10 menene ƙasa za ta yi? Sannan su kuma da suke cikin wannan ƙasa ta Qatar, menene amfanin su? Ga waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba, a hali yanzu a Gabas Tsakiya ba abin da aka nan ana yi illa mulkin mallaka ake nan ana ma waɗannan Larabawa da muke kallo. Mu muna kishin addini, su kuma da muna kallon su Larabawa waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito ma jinin su ne ma, amma su ba su damu ba, sun damu da mulkin su ne. Jama'a, waɗanda ba sani ba, ƙasar Qatar tana da kimanin sojan da ya kai 10,000 na ƙasar Amerika a cikinta. Kuma waɗannan sojawa an jibge suna a cikin ƙasar Qatar ba don komai ba, da sunan su ba ƙasar Qatar kariya. Ya aka yi haramtacciyar ƙasar Isra'il ta zo ta kawo harinta a ciki, waɗannan sojawan ba su kare ba? Kenan suna aiki ne ana musu mulkin mallaka. Sannan bugu da ƙari, idan ba ku sani ba jama'a, haramtacciyar ƙasar Isra'ila, Amerika da take dafa mata ta sha ba da dama a zo a kai hari a lokacin da ana yaƙi da ƙasar Iran. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin ƙasar Qatar za ta mai da harinta da aka zo aka kamata, ko za su yi ta Allah wadai kamar yadda suka saba? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. A ɗaya ɓangaren kuma, dandazon matasa na muka gani a yau sun wayi gari a saman tituna a cikin ƙasar Faransa, inda suke gudanar da zanga-zanga. Shin wannan zanga-zanga ta menene? Zanga-zanga ce ta adawa da gwamnatin Emmanuel Macron na ƙasar Faransa. Ga waɗanda ba su sani ba, a jiya ne majalisar dokoki ta wannan ƙasa ta tsige Prime Minister Emmanuel Macron na ƙasar Faransa. A hali yanzu kuma matasa da dama sun fito suna nuna adawa su game da wannan gwamnati. Tun ba a yanzu ba, tun a kwanakin baya muka sha ganin ana fitowa ana zanga-zanga na cewa gwamnatin Emmanuel Macron ba a santa a cikin ƙasar Faransa, ana buƙatar a kore ta. Jama'a, duk waɗanga abubuwa menene yake jawo su? Sakamakon ƙasar Mali, Niger da Burkina Faso sun riga da sun kubce ma waɗannan ƙasashe. A kowane lokaci tattalin arzikinsu sabka yake yi, kowane abubuwa da dama na ci gabansu sauka ne yake yi. To sai ana ta ɗora ma wanga shugaba, a ga laifin shi kaza ne, laifin shi kaza ne, ta kai ta kawo yanzu sun fara cin kansu. Waɗannan abubuwa ba za su taɓa haifa musu ɗa mai ido ba. To amma babban abin tambaya a nan shine, kuna ganin cewa matasan da suka fito suna nuna zanga-zanga su akan cewa sai an sabke Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, an izo su ne ko sun zo ne sun yi bisa raɗin kansu? Sannan wannan zanga-zanga za ta kawo musu ci gaba a cikin ƙasarsu? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. A ɗaya ɓangaren kuma na ƙasar Nijar, a hali yanzu matasa da dama 'yan karkara da 'yan birni sun fara fitowa suna nuna rashin jin daɗin su game da wannan doka daga ma'aikatar sadarwa ta ƙasar Nijar ta fitar na cewa waɗanda suke amfani da réseau na Starlink, waɗanda suke bada haya, mutane suna ɗan biya, suna aza ashirin ashirin su, suna luye, suna yin mega, an ce za a sa doka ta musamman, kuma da dokar za ta farawa ne ranar 3 ga watan Oktoba da ke shirin kamawa. Kenan kwanakin da ba za su a saura ba su wuce kwana 20 ba ko abin da ya danganci haka. Duk wanda aka kama yana ba da luyen wannan réseau ba tare da ya je ya yi rijista a wajen hukuma ba, za a iya a ci shi tara ta miliyan 30 ko miliyan 60. Ana iya ɗaure shi wata 3 kame ko kuma da shekara guda kame a gidan kaso. Don haka duk wanda yake amfani da wannan réseau ya zama dole ya je ya yi rijista a wurin gwamnati. To 'yan ƙasa sun fara fitowa suna nuna rashin jin daɗin su game da wannan al'amari, wanda suna nuna da cewa sun yi kira a kawo sauƙi na Airtel, Orange, wane ne wane ne da sauransu, gwamnati ba ta saurare su ba. Amma a hali yanzu ga Starlink ya zo, ana kallon cewa ga sauƙi ya zo, kuma gwamnati za ta zo ta kawo wani abubuwa.
Ku saurara daga bakin mai ita, wata 'yar gwagwarmaya ta ƙasar Nijar, Sarauniya Mango muka sa mata suna, wadda ta fito tana magana game da wannan tsari. Ku saurara ku jiya.
Abdul Najib, na rantse da Allah, gwamnati mu in ta ce ta yi mana haka, wallahi mu ba ta yi mana adalci ba mu talakawa. Wallahi nan muka huto muna ta baban bakin mu, muna ta baban bakin mu, muna ce gwamnati ta gyara muna, ta gyara muna, ta yi ma Airtel Zamani Moov magana a kawo muna sauƙi, a kawo muna sauƙi. Internet ɗin nan ba ta ya ba, ba ta ya ba. Yanzu talaka cikin mu an samu talaka masu ɗan ƙarhi sun samu sun hido wifi Starlink inga link inga da aka ca sun kawo muna, sun sa muna mai sauƙi. Talaka da dala shi 20, dala shi 40 ya taya bada, yana iya ya connecté toute une journée, ha, toute une journée. Magana wancan lokaci ba ta yi magana ba. Yanzu talaka ya kawo mana wanga abu sauƙi. Cikin mu ma an samu masu zuciya sun yi wanga don su tallafa ma 'yan uwansu. Ha, a ce gwamnati ta to ta yi magana ta ce sai ya biya, sai ya mine ne. Wallahi mu ba ta yi mana adalci ba. Wallahi wagga dai gwamnati da ta yi wanga magana, wanga abun mai aza wifi, mai aza wanga sai ya ba da kuɗi, ya zo akwai wani abun da ya kamata ya respecte sannan shaza. Wallahi mu ba a mana adalci ba. Kuɗin ga kuma ba masu ɗumbin yawa, wai an iske kayan installation shi baka bi doka ba, masu ɗumbin yawa akan azab talaka. Wallahi mu gaskiya ba ku muna adalci ba. Za mu haɗi wallahi, déjà ni na haɗi, na ce wallahi, wallahi, wallahi duniya gaba ɗaya ta ɗebe daɗi, ta ɗebe duk inda mun ga lalle za a cutar talaka. Na rantse da Allah sai na yi magana. Ni dai kan je vais parler, je vais parler. Wallahi ba ku muna adalci ba, ba ku muna adalci ba. Nan muka zo muka ta zube miyon bakin mu biskan Airtel, Orange, Moov, har cewa ni na ina ɗaya daga cikin wanda na ce ina cewa État ya kamata ta dibi halin da muke ciki, mu masu aiki da internet, a diba a gyara muna harkar Sahelcom ɗin nan. Kowane gari a ce a sa muna réseau na Sahelcom, a kawo muna wanga fisoshi da carte masu isa kowane gari. Ha, gwamnati ba ta yi wannan ba. Yanzu dan wanga abun da an ka samu cikin mu masu ƙarhi, me yake da suna, na talaka masu ɗan ƙarhi sun samu, sun zo muna da wagga méthode, a ce wai kuma kaza da kaza. Gaskiya mu ta diba, ta diba ta yi mana adalci. Wannan kuɗin in a bar shi ko kuma in rage ya za ta yi, ta diba ta gani wanda za ta yi ta rage fisibila, ta maido shi a bas prix. Gashi sai ka sai Starlink inga abun ga na wifi, komai sai ka sai, kuma ka zo kai installan shi, ha, ka zo kai installan shi kuma ka ba ma gwamnati kuɗi. Fisibila a zamna ai magana, wallahi tsa ai magana. Mu dai wanga ba ta yi mana ba, wallahi ba ta yi mana ba ha.
To amma masu kallon mu da sauraron mu, menene ra'ayinku game da wannan bayani na watan baiwa Allah da kuma bayani game da wannan tsarin?